Dangane da batun nan na hasashen sake faɗawa cikin yunwa da tsadan kayan abinci da aka yi a ƙasar mu Najeriya, mun yi nasarar jin ta bakin Comrade Muhammad Nazifi Shugaba Sese. Mun yi fashin baƙi ne tare da jan hankali akan wannan hasashe da aka yi.
Wannan abu ne na farko wanda ba ma fata a kan shi. Ba ma fata kuma ba ma accepting na ƙudurin manoma wajen kayan abinci ya yi tsada ko kuma su cimma burinsu na kayan abincin ya hau zuwa matakin da suke da buƙata. Kawai wannan kira zan yi daga gwamnati, kamar yadda kayan abinci suka sauka a wannan marar, idan har ya zama na shi ma takin ya sauka, an sauke duk wasu abubuwa, imma siga, wasu abubuwa da ake sigarwa, ai da aka sauke kayan farashin kayan abinci, su abubuwan da ake sarrafawa ta wasu wajajen ai ba su ragu ba. Man gyaɗa, magi, manja, duk abu ne wanda ba su sauka ba zuwa matakin da ake da bukatansu. To idan har gwamnati ta waiwaye wannan, 'yan kasuwa su ma sun waiwaye wannan wajen su tsaya su ji tsoron Allah kuma su kiyaye daga kiyayewar abin da ya kamata su kiyaye. A sauke duk abin da ya kamata a sauke, tun da lallai duk abin nan da ake sarrafawa kusan da yawa daga kayan abincin ne. Ana cire abincin kaji daga masara, ana meye daga shinkafa, ana meye daga alkama, duk daga cikin wayannan abubuwan ne to sun sauka. In har su ma 'yan kasuwan yanzu za su zo su mai da hankalinsu kuma su ji tsoron Allah su sauke farashin ragowan abubuwan da ake masarufi da su, to rayuwar za ta zama mai sauƙi kuma za ta zama mai amfani. Idan har kuma ya kasance ba a yi haka ba, to za mu ci gaba da tabbata ne a gidan jiya, zai zama hakan bai zo da amfani ba. Ina kira daga kowane board na gwamnati da na fannin kasuwanci da suke da gyara da kuma suke da sauƙin wasu abubuwa wajen su mai da hankali wajen waiwayan wancan abin. Yanzu haka week ɗin da zai gabata, week ɗin da zai zo ɗaya ko biyu na gaba, muna duba lokacinmu ne da kuma yiwuwar abin da muke so mu duba. Muna so za mu zama da Honorable Abdurrahman ɗan riga mazaunin Rigasa, wanda shine shugaban kasuwa, shugaban 'yan kasuwa. Muna so za mu zauna da shi wajen wannan matsalar, muga ta ina za mu taimaka ma talakawan da suke yawan kawo mana koke dangane da wannan. Saboda manoman yanzu haka akwai ƙungiyoyin manoma sama da guda 50 ina tunanin da suka rubuto, su fa za a sa su a matsala. Suna ma so su zama da ni wajen ta yadda za mu ba su shawarwari. Za mu yi zaman a Katsina insha Allah, shi ma ban dai sa musu lokacin ba, amma muna kallon yiwuwar za mu sa musu lokacin ba da daɗewa ba. Shine dalilin da yasa da makaranta latest muke so mu je mu zauna da shi wannan Honorable Abdurrahman mazaunin Hayar Rigasa kenan, shugaban 'yan kasuwa na jihar Kaduna, don mu samar da wasu hanyoyi da mafitar da za mu iya kawo ma al'umma dangane da saukan wayannan kayan masarufin. Insha Allah kuma za mu ba da feedback ba da daɗewa ba.
Wasu na ganin cewa ƙasashen da suka ci gaba, idan aka yi hasashe akan aukuwan wani bala'i ko wani abin da zai shafi al'umma, sukan yi ƙoƙari su ɗauki mataki kafin faruwar abu. Kana ganin tunda har an iya yin wannan hasashe na tsadan abinci ko shiga cikin yunwa, akwai wani rawan da gwamnati za ta taka na ganin an daƙile wannan batu?
A wannan matakin, kamar yadda wasu suke da belief da mu wajen mu ma mu kawo musu mafita, muna ƙoƙarin daga kansiloli, ciyamomi, 'yan majalisu, sanatoci, gwamna har zuwa kan shugaban ƙasa, muna tsaye akan mu samar da wannan mafitar. Amma har yanzu ba mu kai ga gaci ba, saboda ba abu ba ne wanda za a iya yin shi kwana ɗaya ko kwana biyu ko sati biyu. Abu ne wanda sai an duba kuma sai an yi rubuce-rubuce akan shi. To insha Allah muna gab da za mu kawo mafita albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mu dai nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo mana mafita a ƙasar mu Najeriya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.